الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Matuƙar sun kadar aiki da hadisi, musiba ta samu gare su. Allah ya ce: ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kuma wa li afal ladina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kuma aiki da hadisi da Qur'ani da hadisi, amma bisa da barin fassarar malaman farko, kuma yana kan mutum da halaka. Domin an ce man shauƙi rasulun min ba'da ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Bukhari da Muslim su ne mai littafan da an ka yi ta'alifin hadisi a kansu. Al-Maqiri: حدثنا النضر بن محمد، حدثنا عكرمة بن عمار، حدثنا شداد بن عبد الله أبو عمار ويحيى بن أبي كثير عن أبي أمامة قال عكرمة، عكرمة ولقي شداد أبا أمامة، وشداد يا حدود أبا أمامة وواثلة وصيب أنس، كما يا زما tare da Anas ila Sham, ya tafi da Anas zuwa Sham. Wasna alaihi, yayyabe shi fadalan, ya ce mutum ne mai daraja, wa khairan, kuma akwai alheri gare shi. Shi kuma ya rawaito an Abi Umama qala qala Amr ibn Abasa As-Sulami, ya ce Amr ibn Abasa As-Sulami ya ce: kuntu wa ana fil jahiliya, na zama, in ji shi Amru, lokacin da nake cikin jahiliya, abin annan nasu ala dalala, ina zaton mutane waɗanda ke cewa ga wani addini ya taho, ina tsammanin suna cikin bata. Wannan hum laysu ala shay'in, kuma abin da suke cewa ba ko akan komai suke ba, ille kawai da wannan son ya karkatar da su. Kun gane? Wahum ya'budun al-awthan, alhali da mutane. Wata ne ta bi rajulin li Makka, sai na ji labarin wani mutum a Makka, yukhbiru akhbaran, yana ba da wasu laburra, wato yana zakkuwa da wasu abubuwa baki. Faqa'atu ala rahilati, sai ni zauna akan raƙumata, wato ni hau raƙumata, fa qadimtu alaihi, sai ni zo zuwa gare shi, shi mutumin nan wanda an kace yana kawo sabon abubuwa. Fa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi da tsofi, amma yana nan yana son ya zartar da shi, shine Jari'u. Kun gane? Wannan shi yasa abin nan
Saboda ana na cewa shagalnan
ba a san wurin yadda bi jur'atin baya da kyau. Mai ishirin da san larabci ba, da san larabci ba ce a ummu da bi jur'atin, domin ka a jur'a abin da bai da kyau kai karin hali kai shi, shine jur'a.
Nan ya ce mustakhfiyan jura'u alayhi.
Jur'a wa alaihi qaumu, annabi na boyewa, alhali mutanensa suna masu tsananin fushi a kansa, wato abin nan don su halaka shi. Ka gane? Wato zalunci na ɓanna, ba zalunci na alheri ba. To fa fatalar abtu hatta da khaltu ala, sai na dora lallashi har ni samu shiga akan shi bi Makka, a cikin Makka, in ji shi Amru. Fa qultu lahu: ma anta? Sai ni ce masa: ni asifarka? Ma an ce man anta, wani ne kai? Ma anta, menene sifarka? Wani abu ne kake abin nan? Qala: ana nabiyyun, sai ce ni wani annabi ne. Fa qultu: ma nabi, me kake ce ma annabi? Qala: arsalani Allah, ya ce Allah ya aiko ni don in faɗa wa mutane wani abu. Fa qultu: wa bi ayyi shay'in, da ni ya aiko ka? Wa bi ayi shay'in arsalaka, da ni ya aiko ka? Qala: arsalani bi silatil arham, ya aiko ni in gaya ma mutane sadar da zumunta. Kaga fara abin da yake iya ganewa, bai fara da sallah ba. Kun gane ko? Ya aiko ni wato abin sadar da zumunta, wa ƙasar al-awthani, kuma a karya gumaka, wa an yuwahhada Allah, kuma a kadaita Allah. Kun ga ya kawo shi ƙarshe ne. La yushraku bihi shay'un, kada a haɗa komai da shi wajen ibada. Haka ya faɗa min. Qultu lahu, sai nace masa: kamar ma aka ala hadha, wa a tare da kai bisa ga wannan ra'ayi? Akwai wani wanda ya yarda da kai bisa ga wannan ra'ayi? Qala: hurrun wa abdun. Eh, akwai mutum biyu kawai, guda Ne ba bawa ba, guda kuma bawa ne, su ɗan tare da ni. Kun ga sannan abin na sauƙi na da tsanani. Bai ce da abin nan, bai ce wa imra'atun ba, don matar shi kenan, kaga ba zai iya nuna masa ita ba. Sai ya ce hurrun wa abdun. Kun gane? Kala sai ya ce shi abdu wa ma'ahu yawma idan Abubakar wa Bilal. Bilal shi ne da Bilal, shi ko Abubakar shi ne da Bilal shi ne bawa. Su da suka fara musulunta. Mimman ko mimma amana bi, waɗanda yake sun yi imani da shi. Wa qultu inni mutabi, sai ce ni ma ina bin ka, in ji shi Amru. Qala innaka la tastati'u dhalika yawmaka hada. Sai annabi ya ce to ba ci musuluncin ka ban karɓa ba, amma hun ba ka iya bayyana shi a yau cikin yinin nan naka. Kun gane? Kuma kenan in mutum ya musulunci lokacin da bai yiwuwa yana ya shi ɓoye. Ala tara hali wa halin nasu, baka ga yadda hali na yake da halin mutane ba, muna ɓoye ko ƙoƙarin suke ba su kashe ni. Walakin yarji ila ahlika, amma ka riƙe musuluncin ka ɓoye, ka koma zuwa ga iyalinka. Wato can kauye, wato mutumin ƙasar Madina ne. Fa idza samita bi, in ka ji labari na na hito, wa qad zahartu, na bayyana, fatini, to ka zo min. Kala sai shi Amr ya ce wa zahabtu, sai ta ila ahli, zuwa ga iyalina. Bayan haka nan can wa qadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madina, annabi ya zo Madina ko ga wajen shekara 10 wani abu. Wa kuntu fi ahli, ina cikin iyalina. Fada altu atakhabbaru al-akhbar, ne shiga ina neman labari, akwai wani mutum da ya bayyana. Wa ra'alu nasa hina qadama Madina, kuma ina tambayar mutane lokacin da miji an ci ya zo Madina. Hatta qadima, har annabi ya zo, hatta qadima alayya nafaran, har wasu mutane suka zo zuwa gare ni. Min Yasriba, daga mutane daga Madina, min ahlin Madina, wato mutanen Madina ne. Fa qultu ma fa'ala hadha ar-rajul alladhi qadima Madina, sai ya ce musu menene mutumin nan da ya zo Madina yake yi? Fa qalu annasu ilayhi sira'u, mutane gaugawa suke suna zuwa gare shi. Wa qad arada qaumuhu qatluhu, mutanen sa na can Makka sun yi niyyar su kashe shi. Falam yastati'u dhalika, amma ba samu ikon su kashe shi ba. Saboda haka ya koyi Madina. To kadamtu ilai, da miji wannan magana sai ni tashi ne iske shi a Madina, cikin Madina. Fa dakhaltu alayhi, ni shiga gare shi. Fa qultu ya Rasulullahi ata'rifu, ya manzon Allah, ka san ni? Qala na'am, anta alladhi laqitani bi Makka, kai ne ka haɗu da ni a Makka. Qala wa qultu bala, ni ce eh ni ne. Fa qultu ya nabi Allah, ni ce ya manzon Allah, akhbirni amma allamaka Allah, ya manzon Allah, ka karantar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Wa ajhaluhu, ni kuma ban sani ba. Akhbirni an salati, ka bani labarin sallah, na ji an ce kana koya mutane sallah, menene sallah? Qala salli salata subhi, kai sallah sallah asuba. Kun ga lokaci ya fara faɗa masa kenan. Sun makasara ni sallah, daga nan bayan sallah asuba kar ka komai wata sallah hatta ta biya shamsu, sai rana ta fito. Kun gane? Hatta tartafi, sai rana ta ɗaukaka. Fa innaha tallu hina talu bayna qarnay shaytan, wato rana tana fitowa lokacin da take fitowa tsakanin ƙaho biyu na shaytan. Saboda ka duk wanda ya yi sallah a wannan lokaci kamar ya sujuda ga shaytan. Kun gane? Wa hina idin yajidu al kufar, lokacin da rana ke fitowa sannan wato mutane ke yin sujuda, kafirai ke yin sujuda gare ta, don sai shaitan ya to gaba gare ta yana amsa wannan sallah. Sun masalli, bayan wannan ka wata sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura, sallah ana halartar ta kuma abin nan ana shaidar ta kuma halartar ta ce, mala'iku na halartar ta. Daga nan hatta yastaqilla dhillu, har inuwa ta abin nan ta tsayi biyar ramhi da maki, wato kana irin nafiloli in ka so har inda wato abin nan inuwa ta yi tsawo in kan aje maki, wato ba ka ganin inuwa kenan, ba ta gabas ba ta yamma, ta komo tsaka kenan. Wato kana irin nafiloli wato har lokacin da inuwa ta yi ta zan ta hito ba, wato rana ta yi tsaka. Shi makasira ne a lokacin nan ka tsaya ka ba sallah. Wato kenan wannan shi yasa wasu na cewa An karhanta yin sallah lokacin da rana take tsaka. Kun gane? Fa inna hina irin tusjaru jahannam, wato domin lokacin da rana take tsaka sannan ake kurawa jahannama. Kun gane? Sai kai masha kai sallar nafilolinka. Kun gane? Fa inna salata mashhudatun mahdura, sallah a wannan lokacin ana shaidatta, wato kenan mala'iku na shaidatta, mahdura kuma mala'iku na halartarta. Hatta tusalli al-asr, haka sallar al-asr. Mun gashi ba sallolin farilla yake faɗa masa ba, nafiloli ne yake gaya masa. Sun makasar an salatu, bayan ka sallar la'asar to kuma ka kange kan gaba da sallah hatta ta Garba shan sai rana ta faɗi. Bayan sallar la'asar kenan babu wata nafila. Fa innaha taghrubu bayna qarnay shaytanin, wato ita rana tana faɗuwa tsakanin ƙaho biyu na shaytan. Saboda haka wato lokacin da take faɗuwa in ka yi sallah to ka yi sallah gaba da shaytan kenan, shi kake wa sallah. Kun gane ko? Wa hina idin yasjudu lahal kuffar, a wannan lokaci kafirai ke yin sujuda don rana. Qala wa qultu ya nabiyallahi, wannan ya nuna shi ba yanzu musulunta ba. Fasara ku ba mai kyau bace da an kace musuluntar Amru.
Abu. Wato an ya same shi a Makka ne wani musulunta, aka ce bai iya bayyana.
Qala fa qultu ya nabiyallahi, ya manzon Allah, qalu ko fari biyu to bayan kayan nufana min sallah yaya alwala take? Alwala hadithni anhu, ana ta fali wudu ko fali wudu'a, akhbirni alwudu'a ko alwudu'a kaifa huwa, ya alwala yake? Qala ma minkum rajulun yuqarribu wudu'ahu, babu ɗaya daga cikin ku mutane wanda ke kusantar da ruwan shi na alwala, fa ya tamalmala, ya kurkure bakinsa, wa yastanshi, ya shaƙa ruwa, wa ya tanso da ya shace, illa kharrat khataya washihi, face ba shi yin haka nan face wato abin nan kurakuran a abin nan fuskar shi duk sun abin nan sun faɗi. Wa fiye cikin wannan magana wa khayashinihi, abin nan na kunna abin nan sunan su ba gashin hanci ba, wato abin nan jijiyoyin hanci waɗanda ke kawo ƙamshi ko abin nan ko wari, waɗanda ake shaƙe da su, su ne khayashimu. Kun gane? Wato cikin wannan magana ya ƙara fihi cikin maganar. Sun mai idan gasala washe, sannan in ya wanke fuskar shi kuma kama amara Allah, kamar yadda Allah ya kore shi, ba zai yi haka nan ba illa kharrat khadaya wa shi, face zunuban fuskar shi duk sun faɗi min a tarafin yake daga gefen abin nan jama'an gemunsa, ma'alma'i ruwan da ke faɗuwa ga gemunsa sai su faɗi duk zunubansa. Kun gane? Sun mai gasu da sana ya wanke hannayensa ilmar marfiƙai zuwa ga abin nan kusurwar hannu. Ba zai yi haka nan ba illa kharar khadaya ya dai face laifukan hannayensa sun faɗi min anamilihi tun daga yatsunsa, ma'al ma'i tare da ruwa, wato abin nan zunuban su faɗi. Sun mai musafa rasa, bayan kana ya shahi kansa, ba zai yi shahi kansa ba illa kharar khadaya ra'asi, face laifukan kansa duk sun faɗi min a tsarari shari daga gefukan abin nan gashinsa, ma'al ma'i tare da ruwan da zai faɗi. Su mai gasul kada mai bayan kana ya wanke kafafunsa biyu, abin nan dugadugansa, wato ba zai yi haka nan ba ilal ka'abai na zuwa ga idanun sawu, ba zai yi haka nan ba illa kharar khataya da jalai, face laifukan kafafunsa ta yadda ya da ba ta da kyau duka laifukan da ɗauka nan sun faɗi min anami ne tun daga yatsunsa, min alma'i tare da ruwa. Kun gane ko? Fa in huwa qama, to kun ga kenan wannan ya nuna wasu malamai na cewa wato abin nan niyyar sallah ba wuri guda take ba. Inda wuri guda take da kayan ta, wato kenan gaba da za su faɗi.
Ni alwala.
Niyyar alwala.
Mutum ne ya wanke fuska, ya ne wanke.
Don kawo kowane zunubin kaɗan daban sai ya faɗi, ga shi kuma ibada guda ce. Kun gane? To
Ban gane ba. Ban gane ba.
ga Shi an ce da ka wanke baki zunubin baki ya faɗi, da ka shaƙa ruwa zunubin shaƙa ya faɗi, da ka wanke fuska zunubin fuska ya abin nan. To in ibada guda ce ba a bari sai ka gama da su faɗi gaba ɗai. Ko ya zama sa ke
Saboda haka ga wannan fasarar kowace ya mutu ne.
Ko wace da niyyar sai ka san kana yi. Bayan huwa kama, in shi ya tashi zuwa sallah, fa sallah yayi sallah bayan yayi wannan alwala haka nan, hamidallah wa sana alai, sai ya gode ma Allah, shi ya ga Allah, wa majjadahu, shi girmama Ubangiji, billazi huwa lahu ahlu, shi girmama Ubangiji da abin da ya dace ya girmama Ubangiji da shi, wato yayi niyya ya bar duk laifin da ya aza masa, kuma zai yi abin da yake gwargwadon iyawar shi. Wa farraga qalbahu lillahi, ya hukuntar da zuciyar shi ga tunanin komai sai ga Allah. To ba zai yi haka nan ba illan sarfa min hadiyati, fa ce ya juya daga zunubansa, wato ya yarka biyu bayan alwala. Wato in yayi haka nan ba zai yi ba face ya juya daga duk laifin da yayi. Ka hayati yawma waladahu ummu, ya koma kamar ranar da uwarshi ta haife shi, ya faɗo ƙasa babu zunubin komi. Kun gane ko? To ba dafa amrun, sai amru ya ba labari, amrun na ambasa bi hadal hadisi, ya faɗi wannan hadisi ga Aba Umama sahib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Abu Umama sahabin annabi ne, ya ce ga abin da ni ciro ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu Abu Umama, sai Abu Umama ya ce masa, ya Amru ibn Abasa, ya kai Amru dan Abasa, unzur ma taqulu fi maqamin wahidin. Ko ka unzur ma taqulu, ka kai tunani ga abin da kake faɗa, kar ka faɗi magana ka jingina ta ga annabi ba gaskiya ba. Fi maqamin wahidin yuda hadha rajul, cikin tsayi guda da alwallashi da sallah raka'a biyu da ya hebe waɗannan zunubai. Fa qala Amru, sai Amru ya ce, ya Aba Umama, ya kai uban Umama, laqad in ka bi rasani, to kadiba fa ni tsoho ne, abin nan shekaru na sun tsufa, wa raqa ni abin nan kashin jikina ya yi laushi, waqtar ba ajali, ajalin mutuwa ta yayo kusa, wa ma bi hajatun an akriba ala rasul ala Allah, kuma banda buƙata in ƙarya in wa Allah ƙarya, wala ala rasulillah, kuma banda buƙata in wa manzon Allah ƙarya bayan na ya kusa mutuwa in iske su. Laula asma'ahu min rasulillah, ba dan na ji wannan magana daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, illa maratan, da na ji sau guda ne ya faɗa min, aw maratan, ko sau biyu ɗaya ya faɗa min, aw salasan, ko sau uku ɗaya gaya min, wato hatta adda sawa maratan, har ya ce sau biyar, har sau shidda, har sau bakwai, da har sau bakwai gaya min, ma haddasu bihi abadan, da ban faɗa mu kowa shi ba har abada. Walakin samituhu akthar min dalika, na ji shi fiye da haka, ya ta faɗa ni, ya ta faɗa ni, ya ta faɗa ni, kuma yanzu na tsoro bai ya yi musu ƙarya da na kusa mutuwa, saboda ba ta wannan gaskiya ce biya mu.
Ba ƙananan zunubai ne ake kadawa ba ƙananan zunubai ake kadawa ba ke.
Duka a ƙananan zunubai ke domin bai manya ba ai.
A an ce mutum ya koma kamar yadda wasu kuma hadisi a yi lafiya lau.
A to ai sahabi in musulunta yana yin abin nan, yana yin manyan zunubai, kai ne ke yi.
Mun yanzu mun gane koyi da mu ne ake wani hadisi. Mun muka a wallahi muke sallah. Ni ba maka haka ba.
To ka yi niyyar manyan zunuban shi ke sun faɗi, domin manyan zunubai sai ka yi niyyar tuba da gare su sannan za su faɗi, amma ƙanana ko ba ka yi niyyar tuba da gare su ba suna faɗuwa.
Allah shi kare mu da.
Amin.
Ana ga su mata a nan wurin da wa'annan abubuwa da aka lissafa su daki daki da wanke fuskar da sauransu.
Eh. Eh.
Wannan cewar su alwala ne gaba ɗayan su, mutum ya zo da fuska ɗin ya alwala ta ne kawai.
A kowace gaba da ka san kana yin ta za ka yi ta faɗi. In yaran kana yi kana can kana talle abin nan kuwa. Ne ina da abin nan.
Gani na kamar shi kamar Malik in aka rabu wajen ya fara kamar ya so
Nan ba maganar Malik ba ne, shi ma Malik fahimta shi ne kamar yadda kake fahimta yanzu.
Alhamdulillah,
Ka gane?
Allah ya taimake ni.
Ta madalla. Yana da magana lokutan da aka hana sallah, kun ga ya faɗi cikin wannan hadisi, ya faɗi lokutan da aka hana sallah. Ashe bayan sallar asar babu nafila. حدثنا محمد بن حاتم حدثنا بهز حدثنا وهيب حدثنا عبد الله بن طاووس عن أبيه عن عائشة أنها قال، عائشة تتي وهب عمر إنما Naha rasul, wato Umar ya yi wahami cewa wato manzon Allah ya yi hanin an yi taharra tulu ash-shamsi wa ghurubaha, wato abin nan na cewa kada a yi kirda don yin sallah da lokacin fitowar rana da abin nan da lokacin faduwarta. Wato kamar haka ya fahimta lokacin fitowarta da lokacin faduwarta da an hana sallah, ta ce ya yi abin nan ya kuskure. Wato kenan bayan la'asar ma ba a yi hakan, bayan asuba ma ba a yi. Kun gane? Wa haddathana Hasan al-Hulwani haddathana Abdul Razzaq أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن عائشة أنها قالت لم يدع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين. النبي من الله bai bar raka'a biyu ba ba'da asr, bayan la'asar. Bayan la'asar da yakan yi sallah raka'a biyu amma cikin ɗaki. Qala wa qalat Aisha, Aisha tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la tataharrau tulu ash-shams, kada ku kirda don fitowar rana ku yi sallah, wala guruba, kada ku yi kirda don lokacin da rana ke faɗuwa fa tusallu, ku yi sallah inda zalika wurin wannan. Amma don bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar annabi yakan yi sallah. Wannan shine yake yasa wasu na yin sallah bayan sallar la'asar ko yin abin nan. Kun gane? Amma wasu hadisai sun nuna, domin wancan hadisi da ya gabata ya nuna kenan ya saba mana na Aisha. Shi ko mai littafi sai ke kawo hadisai in ya so kai ka zaɓa. Kun gane? To haddathani Harmalatun Yahya at-Tujibi حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو، شي عمرو إن وهو ابن الحارث، عن بكير عن قريب مولى ابن عباس. قريب واتو ابن أبي ماجن عبد الله بن عباس ني أن عبد الله بن عباس وعبد الرحمن، شيخ عبد الله بن عباس عبد الرحمن بن أصهر والمسور بن مخرمة، ودن سوق أرسلوا sun aika shi ila Aisha زوج النبي صلى الله عليه وسلم, sun aike shi zuwa ga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu, suka ce ikra alaihi salam, ka ce muna gaishe ta ninna, ka ce ka tafi ka ce muna gaishe ta jami'an, gaba ɗaya muna gaishe ta. Wasu wasalaha an rakatan, sannan ka tambaye ta wato abin nan hukuncin raka'o'i biyu ba da asar bayan sallar asar, domin ta ce annabi na sallar asar bayan. Wa qul, ka ce inna khudirna annaki tusallinaha tusallinahuma, ka ce mata mu an ba mu labarin cewa kina yin sallah raka'a biyu bayan da asar. Wa qad balagana, kuma labari ya zo mun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an kuma manzo Allah ya hana ayi sallah bayan da asar. To ke ina ki samu? Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce wa kuntu asrifu ma Umar ibn Khattab, na ran ina tafiya tare da Umar ibn Khattab, asrifu nas anha, ni ma kaina shi ji Abdullahi ibn Abbas, in na ga wasu na yin sallah bayan sallar la'asar muna ta ku bari. Haka nan Umar ibn Khattab yana hana mutane yin sallah. Ko qala Quraib, Quraib ya ce fa dakhaltu alaiha, sai ne shiga ga Aisha, wa ballagtuha ma arsaluni bi, sun isuwa mata abin da suka aike ni da shi na gaisuwa da wannan tambaya. Fa qala, sai ta ce sal Ummu Salma, wannan magana maimakon in faɗa ma ka tafi ga kishiya ta Ummu Salma ka tambaye ta. Fa harastu ilayhim, sai ni fita ko zuwa gare su, ba bai koma bai kai ga Ummu Salma ba, sai koma ga waɗanda aiko shi. Akhbar ko fa akhbartu, ni ba su labari bi kauli, na ce na ta tambaye ta, na ida gaisuwar ku, na tambaye ta tambayar sallar asar, ta ce in ta wurin Ummu Salma in tambaye ta. Don haka na komo wurin ku don ku kun ka aike ni. Faradduni ila Ummu Salma, sai su waɗancan uku da sun kamar shi ne zuwa ga Ummu Salma bi mithli ma arsaluni bihi, kamar yadda sun ka aiko ni da shi ila Aisha, sun ka ce ta wurin Ummu Salma ka tambaye ta. Fa qala Ummu Salma, da ya tafiyar tambaye Ummu Salma ta ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha anhu, ba ni ma na ji manzon Allah yana hana su. Sun ra'aytu yusalli ma, sai ni gan shi kuma yana sallar su. Kun gane ko? Amma hina sallahuma wa ashara bi yadihi fa sakhiri anhu, in ya miki ishara ke ne yana sallah bai gama ba, to ba cewa yake tafi ba, ki dakata har ya kare. Kun gane? Kala ya ce fa'alimatul jariyatu, sai fa fa'alatul jariyatu, sai wannan baiwa da tattayi ta yi kamar yadda Ummu Salma ta faɗa mata. Ba shara da bi, sai annabi ya ishara da hannunsa, fa ta fara anhu, sai ta jinkirta da gare shi. Falan man sarrafa, lokacin da ya kare sallah, kala ya binta Abi Umayya, sai annabi ya ce ya diyar Abi Umayya, sa'alta an rak'atayn, ke tambayi raka'a biyu ba da al'asr, bayan sallar la'asar.
Ka tun ba tambaya ba ma ya san abin da ta zo da shi. Ke tambayi wato raka'a biyu bayan sallar la'asar. Innahu atani nasu min Abdul Qais, yadda abin yake, wasu mutane sun ka zo min daga cikin Bani Abdul Qais bil Islam, sun ka tawar da musulunci, mutane sun musulunci sun ka taso ka ba labari. Wa shagaluni an rakata, sun ka shagaltar da ni daga raka'o'i biyu allatayn ba da gurin da ake yi bayan sallar la'asar, bayan sallar azhar, wanda ake muke yi bayan sallar azhar. Ko kuma hata ne, su ne waɗannan nake ramawa. Kun gane, ashe wannan ya nuna kenan in nafila ta kunce ma wadda ka ɗauka kana yi za ka rama.
Sai Aisha wancan rama ne take
To yana yiwa rama wanke, kuma yana yiwa ta ganin ta ana ta yi, don kowa ya hadisi abin nan ijtihadi ne. Ya ce shi ya gare shi ne. To حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة وعلي بن حجر waɗannan sun ce قال ابن أيوب، ابن أيوب ya ce حدثنا إسماعيل، إسماعيل ya ba mu labari، وهو ابن جعفر، أخبرني ya ce أخبرني محمد وهو ابن أبي حرملة، شي محمد بن أبي حرملة، قال أخبرني أبو سلمة، شي محمد بن أبي حرملة ya ce أبن أبو سلمة ya faɗa masa أنه سأل عائشة عن السجدتين، ya tambayi Aisha da su sujudai biyu, wata raka'o'i biyu allataini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ma wanda manzon Allah ya zan yana yin sallah su bayan bayan sallar asar. Fa qala, sai Aisha tace kana yusallihi ma qabla al-asr, yana yin su gabanin al-asr, wato bayan abin nan. Summa innahu shugila anhu, sannan aka shagaltar da shi bai samu yin su ba saboda mutane, aw nasiyahu ma, ko yan manta da su. Fa sallahu ma ba al-asr, bayan kamar ya toye su bayan sallar asar. Summa albatahu ma, bayan kamar sai tabbatar da su kuma yana ta yi. Wa kana idza salla salatan azbata, annabi ya zan in yi wata sallah to zai tabbatar da ita. To ashe kenan wannan ya nuna ba ya tabbatar da su bayan sallar la'asar ba, ya tabbatar da su gabanin sallar la'asar.
Na'am. Kai, su ne ake rama.
Eh, قال يحيى ابن أيوب، يحيى ابن أيوب ya ce قال إسماعيل تعني دوام عليها، ya dawama kan nafilan nan wato gabanin la'asar.
To wannan ma ɗauka tun da shi yanzu Allah ya fara wata nafila bai bari ta mu ai da yawan tun da ba mu ba manzo Allah ba.
Eh. To ana son kai ba kai koyi da shi ba.
Kad kana lakum.
Sai abin da ya ce wannan ne dai. Kure ne na faɗa.
Ko bayan dama ta ce bai san wata lafiya ba sai ya yi dawama a kanta.
A'a, to ai waccan ramawa ce, ramawa abin nan ne.
To in yi dama ta shi kullum da ce kullum bai wannan bayan azhar ne.
To inda ya zan haka ne da na Maliki ya samu ikon cewa kar ka yi sallar la'asar bayan kar ka yi sallar raka'a biyu bayan la'asar.
A wannan
To shi kenan. وحدثني أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر حول سند وحدثنا علي بن حجر واللفظ له، لفظنا علي بن حجر ne ya ce أخبرنا علي بن مسهر أخبرنا أبو إسحاق الشيباني عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عائشة قالت، عائشة تتشي صلاتان ما تركهما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي قد، wato sallah biyu manzon Allah bai bari yin su ba cikin gidana da ɗai, sirran ɓoye wala alanata, hakan bai bar su ba bayyane, yana yin su ɓoye yana yin su bayyane. Raka'atayn qabla al-fajr, yana raka'a biyu gabanin sallar al-hijri,
Sai dai namu
wa raka'atayn ba'da al-asr, da raka'a biyu bayan sallar asar.
a nan yana cewa khususiyatun bi umumin nahyi li ghayri khususiyatun.
To in ya zama hususiyya kenan shi dai. Wa hadathana Ibn al-Musanna wa Ibn al-Bashar قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود ومسروق قال سكتي نشهد على عائشة، منا شهيدة عائشة أنها قالت تاتي ما كان يومه الذي كان يكون عندي، yinin sa bai zamo ba wanda yake abin nan zama wurina illa sallahu ma wace sallar su raka'a biyu gabanin Sallar asuba da raka'a biyu bayan la'asar. Aw illa sallahu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, shi daki na ta'ani a raka'atayn ba'da al-asr, raka'a biyu bayan la'asar. Kun ga kenan cikin daki yake yi, a kenan ya zan khususiyya gare shi. To babu istihbab raka'atayn qabla salatil maghribi, raka'a biyu gabanin sallar magariba. Kuma kun ga abin nan kuma malikiya sun sa makaruhi ne mutum shi raka'a biyu gabanin magariba bayan rana ta faɗi. To bari mu ji hadisin wanda ya ce ana yi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب جميعا سيدك عن ابن فضيل. قال أبو بكر، أبو بكر يتي حدثنا محمد بن فضيل عن مختار بن فلفل قال سألته أنس بن مالك. من فلفل؟ Barkono. Yanzu in kun samu wani abin nan bahaushe barkono sai a ɗora cewa ai arme ne. Ko mawadaci ne. قال سألت أنس بن مالك أنت عن التطوع وتناتم بس أبن أنس بن مالك وصلى النافلة بعد عصر صلى العصر. وقال يتي كان عمر يضرب الأيدي على صلاة بعد العصر. Sai ya ce to Umar ibn al-Khattab ya ran yana dukan mutane, yana duka hannuwan mutane don sallah bayan la'asar. In ya ga mutane na sallah bayan la'asar ya dora duka su. Wa kunna nusalli ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn ba'da ghurubi shams. Kun munzan muna yin sallah raka'a biyu bayan faduwar rana qabla salatin nabi, amma gabanin sallar magariba.
Ala ahadin nabi.
A zamanin annabi muna yi. Umar ibn Khattab bai hana ba. Fa qultu lahu, sai ce masa, nace ma Umar ibn Khattab, a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallahu ma sun waɗannan raka'o'i biyu gabanin sallar magariba manzon Allah ya yi sallar su? Qala kana yarana nusallihi ma, sai ya ce eh, yana ganin mu muna yin su. Falam ya'murna ba, amma ba ce mu yi ba. Walam yanhana, kun bai hana mu yi ba. Kun gane ga wannan ba nan la'asar yake duka. Ka gane? Wa hadathana Shayban ibn Farrukh hadathana Abdul Waris an Abu Aziz wa huwa ibn Suhaib an Anas ibn Malik qala kunna bil Madina, mun zan a Madina. Fa idza adana al mu'adhdhin li salati al maghrib, in mai kiran sallah yayin kira don sallar magriba, ibtada sawari, sai sahabbai su gaugawa ga in gimshikai na cikin masallaci su yi alƙibla da su su yi sallah. Wa yarka'una, su yi raka'o'i biyu, su yi ruku'i raka'atan, raka'a biyu, raka'atan, kowa ya raka'a biyu biyu. Hatta inna rajula ko in al-gariba, har dai mutum wanda abba ko la yadkhul masjid, yana shiga masallaci wa yasibu anna salata qad suliya, amma an riga an yi sallar magariba. Min kasarati man yusalli ma, don ganin masu yawa mutane waɗanda ke sallah raka'a biyu gabanin a yi sallah. Wannan ya nuna kenan ana yi. Kun gane? Amma tun da ba duka ke yi ba, rashin yi kenan ya fi.
Malam ya ce mafi yawan sahabbai duk kowa na yi.
A'a, bai ce abin nan. Anna sallah min kasarati man yusallihi ma, yawa yawa ba shine akasar ba. Mutane da yawa suna yi, amma ba ce akasar ba. Ka gane? To
Mutum yana iya shi kaɗai kenan a gidan.
mutum na iya yi kuma abin nan cikin Najeriya kada ka yi, don ka saka kawo rikici
Ko a gidanka?
cikin gidanka ɓoye wannan kawo ba komi. To amma kuma kafin ka yi cikin gidanka haka bai masallaci ba ta da sallah ba.
Ina yi lafi ma. Nakan yi ba ruwa na kowa ba ruwan kowa ne.
To shi kenan. Wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba hadathana Abu Usama wa Waki'un an Kahmash qala hadathana Abdullah ibn Buraida an Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani qala qala Rasulullah, shi Muzanni ya ce manzon Allah ya ce baina kulli adanaini salatun, tsakanin dukan kiran sallah biyu akwai sallah. Wato in an yi kiran sallah sannan kamin a yi iqama, don iqama kiran sallah ce, to akwai sallah. Wannan ya nuna kenan in an kiran sallar magariba kamin a yi iqama kana yin sallah. Kun gane? Qala ha salasan, ya faɗi wannan magana sau uku. Qala sannan ce fi salis ga ta uku, liman sha'a, wanda ya so. Kun gane?
Wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba hadathana Abdul A'la an al-Jurayri an Abdullah ibn Buraida. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الأعلى عن الجريري عن عبد الله بن بريدة عن عبد الله بن مغفل عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله كما da wancan hadisi na cewa wato a tsakanin magariba kana iya yin sallah ga wanda ya so, illa annahu qala fi rabi'a liman sha'a, ba da fi thalitha ba, fi rabi'a. Tsakanin kowane kiran sallah da kiran sallah biyu akwai nafila ga wanda ya so. Ya faɗi haka na da ta huɗu ce ga wanda ya so. To canza. Kawo rikici. Ka gani ba nan kuka ɗora kashe-kashe ba saboda nafila mustahabbi na kama hannu da saki har da kashe mutane da masabba mahaukaci.
Inda ake shiga ba sai a ce a shari'a wani inda an shiga ban da yaƙi ba sai a matsa mu dole su musulunci da gurin gari.
Ta yanzu gaba ba.
A yanzu an wani da za a shi.
A to ai yanzu abin nan sai ilmi, da ilmi ake sa mutane su gane, ba da ƙarfi ba. Kana iya kashe mutum shi biyu ka da abin nan, amma zuciyar shi tilas sai ka shiryar da shi.
Wai da can ma ba shari'a musulunci suke ba.
Waɗanne?
Su Iraki.
Shi'a abin nan ba su yi ne ba su ko kada shi'a ba. Ba ko shi'a ba ne, ba su ne, ba su wato kenan abin nan ne ne kuke cewa abin nan irin ta Najeriya. Secularity.
Waye yanda yake malam bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim. Babu salatul khawf. To ku duba kuma wannan sallar tsoro wani bi za ku ga ta saba mu wadda kun ka saba cikin risala. حدثنا عبد الله بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم قال wato ce sallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam khawfi, annabi ya sallar tsoro bi ihda ta'ifatayn, da ɗayan jama'a biyu. Wato kenan an karaba ya sojoji kashi biyu, kashi guda annabi ya salla da su raka'a guda, wato kenan wurin tafiya ne inda za a yi raka'a biyu sai raka'a guda, sannan su sun ka dakata. Wa ta'ifatul ukhra, sannan wata jama'a guda ta biyu ta taho, sannan wato lokacin da yake raka'a guda da na farko, to sannan wata jama'a muwajahatul awi ta fuskanci makiya tana yaki da su. Sun ma sarrafu, sannan sun ka juya waɗanda na yi raka'a guda, wa qamu fi muqamir sabin, sun ka tsaya matsayin waɗancan da ke yaƙi, muqabilina al sun fuskanci makiya. Wa ja'u ulaika, waɗancan da na yi tsaye suna kallon makiya su ko sun ka taho, suma salatuhum nabi, sannan annabi ya salla da su sallallahu alaihi wasallam rakata raka'a guda. Summa sallama annabi, sannan annabi ya sallama sallallahu alaihi wasallam, summa qala haula raka'atu, sannan waɗancan sun ka biya raka'a guda, wa haula raka'atu, waɗannan na baya su kuma sun ka biya raka'a guda. Kun ga ta wannan ya saba kenan ko? Sun ce wanda ya sun raka'a guda ba su sallama ba sun ka tayi wurin yaki, sannan waɗanda an ka baro kuma sun ka sun ka kabbarta an kai raka'a guda, annabi ya cika sallar shi da ma kasa da ake yi, sai suka iya sallama. Bayan haka nan kowa da sun kai raka'a guda guda, sannan sun kai tahiya sun ka sallama.
Guda guda. Mutum na yi a duk inda yake tsaye.
Duk inda yake tsaye, ba duka fuskanci alƙibla ba, yana yiwa inda yiwa kuma inda ya fuskanta duka cutar da wurin yaƙi ne.
Wani jama'a ba zai ka fara yin sallah ba. Kama annabi gama da wa'annan. Ina kallon makiya. Wanda bisa assalamu alaikum suna sun kuma su ƙara zafin da.
A'a, ba su sallama ba, zuwa sun kai makiya. Sannan waɗancan da a can su kuma sun ka sun ka kabbarta bayan annabi ya yi raka'a guda da su. Sannan bayan da ya zauna ya tafi ya ce assalamu alaikum, waɗancan sun kai su ma waɗannan suka yi, kowa ya sallama. Kamar kowane ya zan wannan ya zan masbuki, wannan kuma ya zan abin nan ya kyauta. Kun gane ko tsaya a ƙara bayani. Kun ta akwai muhimmanci cewa shugaba shi ke sallah a bi shi.
Domin inda an yi limami biyu da an yi shugaba biyu. Ka duba haurin yaƙin balle gida. Kun gane? Ashe kenan duk abin sarkin da ya naɗa liman ya ba shi abin shugabanci. Ya ba da sarautar ɗin. Kun gane?
Allah ta malam. Wannan suka yi sallah. Suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ƙara shi.
Raka'a guda da waɗancan.
Wancan. Su da suka je can. A can suka yi tasu.
Da annabi ya ƙara ta biyu. Shi kenan su da waɗancan da waɗannan kowa ya ƙoƙari ya raka'a guda.
A yi
Yan ta inda yake ya yi ta ya sallama. Kun gane? Wa haddathani Abu Rabi, sannan kuma Abu Rabi ya bani labarin shi Az-Zahrani, wannan ya fara masalan Malik. Masalan Malik wato in ya raka'a guda sai ya tsaye ƙyale su su cika su sallama, su sannan su je su kabbarta bayan waɗancan. Waɗannan su kama yaƙi he waɗancan su kuma su to su kabbarta bayan annabi ya raka'a guda da su ya sallama su cika. Kun gane ko? To.
Na Malik ya fi rikici ya Ya fi rikici a kan magana.
Ya fi sauƙi.
Ya mutum ya sallama sallah liman bai sallama.
Lalura ta sa shi haka nan. Ya fi sauƙi ko da yake abin nan ya yi sallama gabanin liman.
To ai shi ne ba.
Ya yi sauƙi. Wa haddathani Abu Rabi, sannan Abu Rabi ya bani labari Az-Zahrani. Hada ya ce haddathana Fulay an Az-Zuhri an Salim ibn Abdullah Ibn Umar an abi annahu kana yuhaddith, ya zan yana ba da labari an salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah fil khawf cikin tsoro. Wa yaqulu, yana cewa sallaituha ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi ta tare da manzon Allah bi hadal ma'ana. Na cewa wato mun jama'a na farko sun kai kabban raka'a guda suka koma wurin yaƙi, na biyu suka to suka kabbarta, annabi ya raka'a guda ya sallama, sannan kowa ya raka'a guda guda ya cika. Kun gane? Wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba hadathana Yahya ibn Adam an Sufyan an Musa ibn Uqba an Nafi'in an Ibn Umar qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat al-khawf, annabi ya salla salat al-khawf fi ba'd ayyami ga wasu kwanuka nashi. Fa qamat ta'ifatun, sai wata jama'a ta tsaye ma tare da shi, wa ta'ifatun bi iza'il adu, sannan wata jama'a suna daidai da makiya sun ka tsaya wajen annan sun fuskantar makiya. Fa salla bil ladina ma abu rakatan, ne salla raka'a guda tare da wanda tare da shi. Sun ma zahabu wa da'a al-akhar, su kuma sun ka tafi, waɗancan sun ka taho. Fa salla bihim rakatan, ya salla raka'a guda da su. Sun maƙallatin ta'ifatan, sannan su jama'an nan biyu ko ce ta biya rakatan rakatan raka'a guda guda. In kala sai ya ce wa kana Ibn Umar, wato shi Ibn Umar ya zama ya ce fa idza kana khawfun akthara min dalika, in ya zama tsoro ya fi haka nan ƙarfi har bai yiwuwa kenan a raba jama'a. Fa salli rakiban aw qa'iman, ba ta kai mai abin nan cikin sojoji baka samu damar kai sallah tare da liman ba, kai sallah yadda ya sauka duka, ko da tsaye da ka samu damar Allahu akbar, ko da tsaye kwance ko da tsaye duk yadda ya sauƙaƙa. Raka'atan raka'atan raka'a raka'a ko ka'imun kana tsaye tun kana ishara ima'an bisa ga ishara, wato in baka samu damar kai ruku'i kai sujuda kai Allahu akbar, amma dai duk da rikicin da an kai da tsoron da a ciki duk bai halatta maka da sallar. Nan babu limanci domin bai yiwuwa. Kun gane? حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر بن عبد الله قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخير، ya ce na halarci sallar tsoro tare da manzon Allah. Fasaffanna saffaini, sai mun kai safu safu biyu, safun khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guda bayan manzon Allah, wal adu bainana wa bainal qibla, alhali su makiya suna tsakanin mu da alqibla, suna gaba gare mu kenan. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kabbara, fa kabbarna jami'an, mun ka kabbara gaba ɗaya. Thumma raka'a, sai ya ruku'i, wa raka'ana jami'an, mun kai ruku'i gaba ɗaya. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya ɗauka sannan ya ruku'i daga ruku'i, wa rafa'ana, mun ka ɗauko jami'an gaba ɗaya. Thumma hajar bisu, sannan ya sunkuya zuwa ga yin sujuda. Wa safu alladhi yali, amma safu wanda abin wato tare sun kai kabbar duk gaba ɗaya. Makiya na gaba gare su, amma sun ka kabbarta sallah gaba ɗaya. Amma da yayi ruku'i, mu duk mun kai ruku'i, da sujuda ta zo waɗanda a kusa gare shi Sai suka abin nan, sai suka yi sujuda. Wa qama saful mu'akhkhar, amma safu na baya sai yayi tsaye fi na da adu yana fuskantar ƙirjin makiya. Falamma qala nabi sallallahu alaihi wasallam sujud, lokacin da annabi ya kare sujudai da tare da sahun da an gaba, wa qama saful ladhi yali, sanan sahu wanda ke bin sa ya tashi don hadara saful mu'akhkhar, sai sahu wanda na ƙarshe yayi gauga bi sujuda, yayi sujuda. Kun gane ko? Wato ana na ana jira su kenan. Wa qamu, sannan suka tashi. Summa taqaddama saful mu'akhkhar, sannan kuma sahu wanda ya jinkirta ya gabata. Wa ta'akhkhara saful muqaddam, wancan sahu wanda an gaba wanda an kai raka da shi ya komo baya, wanda an ka bari shi kuma ya gabata. Summa raka annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ruku'i, wa raka'ana jami'a, mun kai ruku'i gaba ɗaya da na baya da na ƙarshe. Sun mara fara sau sannan ya ɗauka kan sannan ruku'i daga ruku'i, wa rafa'ana jami'a, mun ka ɗauka mu duk gaba ɗaya. Sun ma hadar bisu ya sun kuya zuwa ga sujuda. Wa safu alladhi yali, da safu na baya wanda ya komo gaba da shi da wannan safu alladhi kana mu'akhir, wanda yake da shi ne na ƙarshe fi rak'atil ula, ga raka'a ta farko. Wa qama safu mu'akhkhar, sannan safu wanda an ka jinkirta fi nuhuri shi kuma ya tsaye fi nuhuri adil ga kinjin makiya. Falamma qala nabi sallallahu alaihi wasallam masu lokacin da annabi ya ƙara sujuda, wa safu alladhi yali, da safu wanda ke bin sa wanda yake da shi ne na bayan ya komo gaba. Ya hadar saful mu'akhkhar, sannan safu na ƙarshe ya yi gaugawa shi ko ya sunkuya bi sujuda da sujuda, sai ya yi tsaye fi na da adu yana fuskantar ƙirjin makiya. Falamma qala nabi sallallahu alaihi wasallam sujuda, lokacin da annabi ya ƙara sujudai da tare da safun da an gaba, wa qamar saful ladhi yali, sannan safu wanda ke bin sa ya tashi don hadara safin mu'akhir, sai sahu wanda na ƙarshe ya yi gauga bi sujuda, ya yi sujuda. Kun gane ko? Wato ana na ana jira su kenan. Wa qamu, sannan suka tashi. Summa taqaddama saful mu'akhkhar, sannan kuma sahu wanda ya jinkirta ya gabata. Wa da akhara saful muqaddam, wancan sahu wanda gaba wanda an kai raka'a da shi ya komo baya, wanda an ka bari shi kuma ya gabata. Summa raka'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ruku'i, wa raka'ana jami'a, mun kai ruku'i gaba ɗaya da na baya da na ƙarshe. Summa rafa'a ra'sahu, sannan ya ɗauka kan sannan ruku'i daga ruku'i, wa rafa'ana jami'a, mun ka ɗauka mu duk gaba ɗaya. Sun ma hadar da su yanzu sun kuya bar da sujuda. Wa safu alladhi yali, da safu na baya wanda ya komo gaba da shi da wannan safu alladhi kana mu'akhir, wanda yake da shi ne na ƙarshe fi rak'atil ula, ga raka'a ta farko. Wa qama safu mu'akhkhar, sannan safu wanda an ka jinkirta fi nuhuri shi kuma ya tsaye fi nuhuri adil gaba kinjin makiya. Falamma qala nabi sallallahu alaihi wasallam asjudu, lokacin da annabi ya ƙara sujuda, wa safu alladhi yali, da safu wanda ke bin sa wanda yake da shi ne na bayan ya komo gaba, na gaba sun ka koma baya. Sannan an kai karatu, an kai ruku'i, duk sun kai ruku'i gaba ɗaya. Sannan da an ka tashi, duk sun ka tashi. Da za a da annabi ya ta wajen sujuda, su waɗancan da na yau gaba sun kai sujuda tare da annabi, waɗancan na tsaye. Da an ka gama sujuda biyu an ka miƙe, su kuma sun na waɗannan na baya sun ka faɗi sun kai sujudai. Da sun ka tashi, sannan an ka tahiya an ka sallama.
Ba a taɓa samun ranar da za su zuwa su ba a su ba.
A'a, ina abin in kun yadda Allah ya ce, sai Allah ya tsare ku. In ka faɗa mu Allah ko ɗanka sai mare ka. Ka gani ko ba da Allah. Qala Jabir, Jabir ya ce kama yasna'u harasukum ko haula bi umara'ihim, kamar yadda masu tsaron ku, wato sojoji masu tsaro, suke aikata wa umara'ihim da sarakunan su. Ashe kenan wannan kuma bai tsaya ga annabi ɗaya ba, duk wanda a shugaba ko wanda a komanda, to ba wai umarnin yaƙi ɗaya suke ba, har sallah haka yake yi. In ba haka nan ba, sojojinsa ba su ne da'a.
Amma irin wannan da kamar nan yanzu a ce ana tun da gane shugaban ana sallah, a ce akwai haɗari a wurin. Kenan wanda suke tare da shi ba za su sallah ba, sai a tsaya.
Sai su tsaya, sai su yi waɗannan, su yi abin nan, waɗannan su har a ƙare tare. Ka gane wannan kuma sai ya samu rinjaya, ba sai kun sha giya ba.
Ba sai sun sha giya ba.
To حدثنا أحمد بن عبد الله ابن يونس حدثنا زهير حدثنا أبو الزبير عن جابر قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، من يأتي tare da manzon Allah mun yaki kawai wasu mutane min Juhaina, wato bin kabila ce min Larabawa. Wa qataluna qitalan shadidan, sun kai kiran yaki mai tsanani. Falamma sallallahu zuhra, lokacin da mun kai sallah az-zuhr, qala mushrikun, sannan su kafirai sun kace law minna alaihim mailatan laktabahum, da mun karkata zuwa gare su karkata guda, in sun fara sallah mu haɗa musu gaba ɗai, wato mu kashe su. Fa akhbara Jibril Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma Jibril ya faɗa ma annabi ya ce ga abin da kafirai sun kace, zalika ya faɗa musu wannan abu. Fa zakara zalika lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taho ce ga abin da in za mu yi sallah ga abin da kafirai sun kace za su yi muna. قال يتي وقالوا إنه ستاتيهم صلاة هي أحب إليهم. Sai ya ce sallah za ta zo musu, sallar nan ta fi soyuwa gare su min al'aula daga 'ya'ya, yin sallar ya yi 'ya'ya. Wannan ma hadarat al-asr, sai lokacin da sallar asar ta zo, wato sun sallar azhar, an ka ce la'asar na nan tafi, wata sallah za ta zo wata tashi 'ya'ya, a cikin kenan sallar asar darajar ta tashi ka tsare 'ya'yanka, tsare ta tsare 'ya'ya.
Amma wannan ina son gane magana na wannan tukun.
Magana wani kala wa qalu innahu satatihim salatu hiya ahabbu ilayhim min al-awlad.
Kafiran ke gaya musu ne ko dai
A'a, wato annabi ya gaya ma Su jama'a ga abin da Jibril ya gaya masa, shi kuma Jibril ga abin da ya jiyo daga kafirai.
su jama'a? Sun ce sallar asar na zuwa.
Eh.
Musulmi sun fi son wannan sallah.
Eh, bisa ga abin nan ga 'ya'yansu. To
Falan ma hala ma hadar sallah.
wala ma hadarat salatul asr, lokacin da sallar asar ta zo, qala safanna saffaini, sai mun kai safu safu biyu. Wal mushrikuna bainana wa bainal qibla, su ko kafirai suna abin da tsakanin mu da alqibla, wato muna fuskantar su, ko sun ba da baya ga alqibla. Qala fa kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzo Allah ya kabbara, au kabbarna mu mun kai kabbara. Warka ya ruku'i wa faraka na mu mun kai ruku'i. Su ma sajada sun yi sujuda, wa sajada ma hu saful awwal, sai safu na farko sujuda tare da shi. Falamma qamu, lokacin da sun ka tsayu, sajada safu Thani, sai safu na biyu ya sujuda. Suma ta'akhkhara safu al-awwal, sannan safu na farko wanda ya sujuda tare da annabi ya koma baya. Wa taqaddama safu Thani, safu na biyu ya gabata. Fa qamu, sun ka tsayu maqamal awwal, matsayin safu na farko. Fa kabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kabbara, da ina zaune kenan. Wa kabbarna, mun kai kabbara tare. Waraka ya ruku'i, waraka na mun kai ruku'i. Suma sajada, suna ya sujudi, wa sajada ma a safu al-awwal, sai sahu na farko wanda yake da shi ne na farko, shine na biyu, sai ya sujuda tare da shi. Wa qama sani, na biyu ya tsayu. Fadan ma sajada safu sani, lokacin da abin nan safu na biyu ya sujuda, suma jalasu, sannan sun ka zauna jami'an gaba ɗaya. Sallama alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi musu sallama, yayi musu sallama. Qala Abu Jubair, sai Abu Jubair ya ce summa khassa Jabir, sannan Jabir ya keɓance an ƙala ya ce kama tusalli umara'ukum haula, kamar yadda sarakunan ku ko ko da shugabannin yaƙoƙin kai yanzu, wato haka suke yi kenan da sojojinsu in lokaci ya taho ana fuskantar alƙibla, bai yiwa a raba biyu. Kun gane? Wato ko ana rabawa biyu kuma ba liman biyu za a yi ba, domin an yi liman biyu an yi kwamanda biyu. Kun gane? حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي حدثنا شعبة أنا عبد الرحمن بن القاسم أنا أبيه عن سهل بن خوات ابن جبير عن سهل بن أبي خثمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بأصحابه، النبي صلى بأصحابه في الخوف tsoro وصلى tsoro، فصفهم خلفه، ya mai shi su sahu bayan sa safai sahu biyu. Fa salla bil ladina yaluna, ya salla tare da waɗanda ke kusa da shi raka'ata raka'a guda. Sun makama, sannan waɗanda sun ka sannan ya tsaye shi annabi, walam yazal qa'im, bai gushe ba yana tsaye, hatta sallal ladina khalfahum, har waɗanda abba da sun ka salla raka'ata raka'a guda su kuma. Su ma taqaddamu, sada sun ka gabata, wa ta'akhkhara alladhina kanu qaddamun, waɗanda an gabanin su sun ka jinkirta, fa salla bihim raka'atayn, salla raka'a guda da su. Sun makara, sannan ya zauna bil raka'a biyu, hatta salla alladhina takhallaw raka'ata, har waɗanda takhallafu raka'ata, har waɗanda sun ka tsaya sun kai sallah raka'a guda, wato kenan kowa yayi raka'a guda guda, suka sallama sannan ya sallama. Kun gane? حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك، ya ce na karanta da Malik، عن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات amma sallama Rasulullah, tare da wanda ya sallata da manzon Allah yawma zati riqa, akwai wani yaki da kici zati riqa, salatul khawf, sallar tsoro, anna ta'ifatan safat kum, wata jama'a ta ya safu sallar ma abu ta yi sallah tare da shi, wa ta'ifatun, wasu jama'a, wujahul adu, suna fuskantar makiya, fa salla bil ladina ma'ahu rakatan, wadanda a tare da shi ya sallar raka'a guda tare da su, summa sabata, sannan ya tabbata qa'iman tsaye, wa atammu li anfusihim, suka cika maka su, wato suka cika sallah nan. Summa sarafu, sannan sun ka juya, fasafu, sun kai safu, wujaha adu, suna fuskantar makiya. Wa za ta ta'ifatul ukhra, jama'a guda ta zo, fa salla, ta yi sallah bihim da su a raka'atul lati baqiya, raka'a ta yi saura. Summa sabata, sannan annabi ya tabbata jalisan, yana zaune, wa atamu li anfusihim, suka cika maka kansu, summa sallama bihim, ya kabbar harama da waɗancan, ya yi sallama da waɗannan. Kun gane wannan? Ita ce ta Malik. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا أبان بن يزيد حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر قال أقبلنا مع رسول الله، مو فسكنت tare da manzon Allah، حتى إذا كنا بذات الرقاع، sai da mun kai ga wani da ake ce ذات الرقاع. قال كنا إذا أتينا على شجرة ظليلة، mun zama in muka taho ga wata itanya wadda an mai inuwa, tarakana hali Rasulullah, sai barka ga manzon Allah shi huta. Qala fa ja'a rajulun min mushrikin, da mun ka bashi yana hutawa ƙarƙashin wata itanya, sai wani mutum daga cikin kafirai ya zo. Wa sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu alakum bi shajara, alhali annabi lokacin da zai huta ya ɗaya takobin sa ya rataye ga wannan itanya. Sai wannan kafiri ya zo, alhali takobin annabi na rataye ga wannan itanya. Fa da sai annabi sai ya kama takobin annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali annabi na kwance na hutawa. Fa ta raka ko sai ya tobe shi daga kube. Fa qal, ya zage shi daga kube. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah, atakhafu kana tsoro na? Qala la, annabi ya ce a'a, ban tsoron ka. Qala fa man yamna uku min, to wani ne zai hana ka daga gare ni? Gani da takobi, kai ko ba ka da komai da hannu. Qala Allah, sai annabi ya ce Allah ke hana ni. Allahu yamna'uni, Allah ke hana ni daga gare ka. Qala fa tahaddadahu ashabu Rasulullah, shikenan da abin nan sahabba annabi sun ka tinkai, sai suka tsoratar da shi nan da nan. Ba kuma da sai shi da kai ne ya sa kuɗi abin nan takobi cikin kuɗi, wannan kahu ya rataye shi kamar yadda ya ɗauka. Qala fa nudi bi salati, sai bayan kana an kai kiran sallah. Wa salla bi ta'ifatin rak'atayn, sai annabi ya salla da jama'a guda raka'a biyu. Wato kenan ana kusa da gida. Sun mata akharu, sai sun ka jinkirta. Wa salla bi ta'ifatil ukhra, sai ya salla da wata jama'a rak'atayn, raka'a biyu. Qala fa kana li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'u rak'ata, annabi yana raka'a huɗu, wani qaumi rak'ata, su ko mutane kowa na da raka'a biyu biyu. Bayan haka nan sannan ya sallama, sun ka cika sun ka sallama. Kun gane wannan? Kuma ta saba malikiya. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أخبرنا يحيى يعني ابن حسان حدثنا معاوية وهو ابن سلام أخبرني يحيى أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر أخبره، جابر يا باشا الأبار، أنه سلام رسول الله صلى الله عليه وسلم يا صلى تعالى الموضوع على صلاة الخمس صلى tsoro. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بإحدى الطائفتين، النبي صلى بأين جماعة biyu ركعتين ركعة biyu. ثم صلى بالطائفة الأخرى، سنة يصلى بجماعة كما تدبن ركعتين ركعة biyu. وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع ركعات، النبي صلى ركعة huɗu. وصلى بكل طائفة ركعتين، ya salla da kowace jama'a raka'a biyu. To ya jinkirta sun sallama gaba ɗaya ko bai jinkirta ba? Wannan bai faɗa ba. To mu tsaya na, alhamdulillah. Allah ya shirya da mu. Yau na ga wata? Kun gani ashe abin nan, in dai kana son ka san ilmin tilas sai ka karanci hadisai, in ba haka nan ba sai ka ga abu ya rikice ma.
Wannan sallan tsoro ana yin alwala kuwa?
Akwai sallar da ake yi babu alwala? Ba wannan ba, ko da sujudan godiya, akwai wata sujuda da ake cewa sujudu shukuri. Kamar kana zaune sai ka ji ake matarka ta haihu ko wani abu kaza ya samu, Kana dukawa kai raka'a kai sujuda guda, to ba ka yi sai in kana da alwala kuma ka fuskanci alƙibla. Ka gane?
To magana shi akan magana kalli magana shi. Ana wani yaƙi. Sai ga mutum an buge shi yayi jini yayi kaza kaza.
Wannan duk bai ɓata mai alwala. Ai suna sallah, suna alwala, suna abin nan, suna warke kuma cikin alwala, don kowane yana so a kashe shi cikin alwala.
Malikiya ne ke saba ma hadisi ko hadisi ne ke saba?
Ba mai saba ma wani.
Na shi ma ya karanta hadisi ya ce wannan ya saba ma hadisi.
Eh, wanda an ka rubuta cikin risala ko abin nan ba. Wasan san kai baka da dogon tunani, kuma ka suke ɗaukar guda.
Game da wannan abu da ya yi, Allah da mutum wannan yaƙi ya abin Ya ƙare da kyau.
Ya ƙare da kyau.
Muna so malam ya mana ɗan bayani domin kamar abin da bayanin da ya mana a gida wanda ba duka mutane za su ji shi ba. Sannan alhamdulillah yanzu mutane sun fara gane.
To idan dai mutum na son shi ƙarfi, to sai ya rabu da shari'a ta ce. Ba ya halatta ga musulmi, ba ya halatta ga musulmi ya fara dan uwansa musulmi da duka ko ya amshi dukiyarsa. Wannan shine Saddam ya yi. Saboda haka wato babu yadda za a yi, ko da ya ci nasara ya yi rinjaya, sai a ce shaidan ya taimake shi. Ko bai yiwuwa shaidan ya taimake shi din. Saboda haka wato fada Kuwait da ya yi wannan zalunci ne, Allah bai ƙyale shi da wannan zalunci. Kuma don Allah ya nuna masa kasawa shi ya jawo kafirai su yi faɗa da shi. To ka gane, in musulmi sun karɓi bin abin da Allah ya ce, sai ya jawo kafirai ya aza a kansu. Kun gane ko? To yanzu abin nan, yanzu suna nan suna neman yayin da zai koma.
Allah ya zama dama abubuwan da kuma ba ta nuna bayani cikin yadda muka yi shi ne don mutane su ƙara sanin cewa tun lokacin Sardauna wannan ƙasashe na Kuwait taimakon da suke kai wa addini a nan ƙasar, waɗanda su kuma waɗanda musulmai Iraki su duba ta alhali.
Mutanen Kuwait sun ba mu kuɗi mun gini Sabba College. Ya tana har yanzu ana amfani da ita. Kuma sun ba da taimako ko ina. Har kuma suna da abin nan office ta taimakon gajiyayyu cikin Niger. Suna taimakon mutane abin nan iri daban-daban. To abin nan ina mun ka taɓa jin Kuwait ta irin wannan, ya Iraq ta irin wannan, ba mu taɓa ji ba. Ga masallatai kuma kun ga Masar ko ina tana aiko malamai suna ta karantarwa. Ina an ka taɓa ganin malamin Iraki?
Makaranta.
A masallatan ko makaranta?
Idan makaranta.
Eh.
Nakan ga ana jami'i